Janar na 'Yan Sandan Najeriya Olatunji Disu ya tura mataimakinsa Sufeto Janar (AIG) mai kula da shiyya ta huɗu, Ɗanƙwambo Maurice zuwa jihar Plateau domin duba halin tsaro bayan mummunan harin da aka kai ƙauyen Kawel da ke ƙaramar hukumar Bokkos. A harin da 'yan bindiga suka kai ranar Lahadi, mutane 22 sun rasa rayukansu, ciki har da manoma, ma'aikatan lafiya da jami'an tsaro. Domin ƙarfafa tsaro, Sufeto Janar ya amince da tura ƙarin jami'an 'yan sanda da rundunoni na musamman tare da kayan aiki na tsaro zuwa yankin, domin hana sake aukuwar irin wannan al'amari. Yayin ziyararsa a Bokkos, AIG Maurice ya gana da shugabannin ƙaramar hukuma, sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki, inda ya isar da ta'aziyyar Sufeto Janar ga gwamnatin jihar Plateau da al'ummar yankin. Ya yi Allah-wadai da harin, yana mai bayyana shi a matsayin ɗanyen aiki na rashin tausayi, tare da tabbatar da cewa jami'an tsaro za su ƙara ƙaimi wajen kamo masu hannu a harin domin su fuskanci hukunci. Shugaban ƙaramar hukumar Bokkos, Amalau Samuel Amalau, ya yaba wa gaggawar matakin da aka ɗauka, yana mai roƙon a ci gaba da ƙarfafa tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Majalisar Dokokin Burkina Faso ta amince da sabuwar dokar da za ta tsara yadda ake gudanar da harkokin addini a ƙasar da nufin ƙarfafa zaman lafiya, yaƙi da tsatstsauran ra'ayi. Dokar ta tanadi 'yancin kowa ya bi addinin da yake so, tare da saka ƙa'idoji kan wa'azi, hanyoyin samun kuɗaɗen ƙungiyoyin addini da kuma daƙile kalaman ƙiyayya. Daga cikin sabbin tanade-tanaden dokar akwai buƙatar samun izinin gwamnati kafin buɗe sabon wurin ibada, yayin da tsoffin wuraren ibada za su yi rajista cikin shekara guda. Haka kuma limamai da masu wa'azi za su gabatar da takardun da ke tabbatar da cancantarsu. Sai dai matakin haramta ware gine-ginen gwamnati domin ayyukan addini ya jawo cece-kuce daga wasu shugabannin addinai da ke ganin hakan na iya taƙaita wasu ayyukan ibada. Gwamnatin Burkina Faso ta ce manufar dokar ita ce daidaita harkokin addini da kuma kare haɗin kan ƙasa, ba wai taƙaita 'yancin addini ba. Duk da haka, wasu na ci gaba da nuna damuwa kan yadda za a aiwatar da dokar a nan gaba.
Birtaniya da ƙarin wasu ƙasashen Turai guda shida sun buƙaci duniya ta yi gaggawa wajen kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a Sudan, musamman a garin El Obeid wanda mayaƙan RSF suka mamaye. Wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar sun ce duk wasu alamu sun nuna cewa mayaƙan na RSF suna aikata kisan kiyashi a yankin, kuma lokaci ya yi da ya kamata a shiga lamarin. Ƙasashen da suka haɗar da Birtaniya da Faransa da Jamus da Ireland da kuma Italiya, Netherlands baya ga Norway, sun kuma yi amfani da kakkausar suka wajen kira ga RSF da ta janye daga yankunan da ta mamaye tare da dakatar da kai hare-hare kan fararen hula. Sanarwar ƙasashen ta kuma ci gaba da cewa hare-hare da jirage marasa matuƙa sun haddasa tashin hankali, ƙarancin man fetur da kuma ruwa da abinci a yankin, abin da har ya fara shafar ƙungiyoyin bayar da agaji, waɗanda su ma ba su tsira daga hare-haren da ake kai musu da gangan ba. Da take karanto wasiƙar, ministan harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper ta ce a shekarar da ta gabata duniya ta ga wani irin bala'i da aka jima ba a gani ba a yankunan da RSF suka mamaye, inda suka karkatar da hare-harensu kan fararen hula a maimakon waɗanda suke yin yaƙi da su. Rikicin na Sudan, wanda ake kwatantawa a matsayin rikicin da ya raba mutane mafiya yawa da muhallansu a tarihin duniya, ya tilastawa mutane sama da miliyan 11 tserewa daga gidajensu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Mahukunta a Amurka sun saki jerin sunayen wasu mutane da kuma kamfanonin da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, tare da taimakawa ƙungiyar IS kai tsaye. A cikin jerin sunayen akwai mutane uku da kuma kamfanoni shida da ke tsakanin Najeriya, Faransa, Siriya da kuma Turkiyya.
Mutanen sun haɗar da Abdulhakim Boucik, wanda aka fi sani da Al-Holandi Abu Sulaiman, ɗan ƙasar Siriya, sai Abdulrahman Bilal, wanda aka fi sani da Ghazi Ibrahim, da ke da zama a Faransa, sai kuma Muhammad Muktar Adamu, wanda ke unguwar Agege a jihar Legas. Kamfanonin kuwa sun haɗar da wani kamfanin hada-hadar kuɗaɗe da yin canji mai suna Al-Akram da ke ƙasar Turkiyya, sai kuma wani kamfanin sauya kuɗaɗen Bitcoin mai suna Idlib da ke a Siriya, da kuma wani kamfanin canjin kuɗaɗe na ƙetare mai suna Generation da ke Najeriya, mallakin Muktar Adamu na jihar Lagos, sai kuma wani kamfanin canji mai suna Mahantad wanda ke kan titin Murtala Muhammad a jihar Kano, shi ma dai na Muktar Adamun, sai kamfanin canji na 9 to 9 da ke Ikeja a jihar Lagos, wanda shi ma dai Muktar Adamun ke da mallakinsa, da kuma kamfanin hada-hadar kuɗaɗe na Spider da ke Turkiyya. Amurka ta sake jaddada shirinta na goyon bayan Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da masu yunƙurin haddasa tashin hankali. Haɗin gwiwar ƙasashen biyu ce ta kai ga kisan Abu Bilal al-Minuki, wanda ake kwatantawa a matsayin babban mataimaki ga shugaban ƙungiyar IS na duniya.
Akalla matasa 40 ne suka rasa rayukansu a Faransa sakamakon nutsewa a ruwa yayin da suke ƙoƙarin sanyaya jikinsu a lokacin da ƙasar ke fama da tsananin zafi mafi muni cikin shekaru 81. Hukumar Kula da Yanayi ta Faransa ta bayyana cewa yanayin zafi ya kai maki 36 a ma'aunin Celsius, lamarin da ya sa aka rufe makarantu sama da 1,800 domin kare lafiyar ɗalibai da malamai. Masana sun ce Turai na ci gaba da fuskantar matsananciyar ɗumamar yanayi, inda nahiyar ke ɗumama cikin sauri fiye da sauran sassan duniya. Rahotanni sun nuna cewa sama da mutane 200,000 sun mutu a Turai cikin shekaru 4 da suka gabata sakamakon matsalolin da ke da alaƙa da tsananin zafi. Hukumomi sun buƙaci jama'a su ɗauki matakan kariya tare da gujewa fita lokutan da zafi ya fi tsanani. Ɗaruruwan 'yan jarida, masana da masu ruwa da tsaki daga ƙasashe sama da 120 sun hallara a birnin Bonn na Jamus domin halartar taron Global Media Forum (GMF) na shekarar 2026 da tashar DW ke shiryawa a duk shekara. Taron na bana ya mayar da hankali kan makomar aikin jarida, 'yancin kafafen yaɗa labarai, ƙalubalen da fasahar ƙirƙirar basira AI ke haifarwa, da kuma sabbin hanyoyin da za su taimaka wajen bunƙasa yaɗa labarai a zamani. Sama da mahalarta 2,000 da masu gabatar da jawabi fiye da 140 ne suka tattauna kan yadda za a kare sahihin aikin jarida a lokacin da kafafen sada zumunta da fasahohin zamani ke sauya tsarin yaɗa bayanai. Masu halarta taron sun jaddada muhimmancin aikin jarida mai 'yanci da kuma buƙatar rungumar sabbin fasahohi ba tare da rasa inganci da amincin labarai ba.